Rayuwata.
Mai saurare, barkanmu da wannan lokaci, sannu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Aisha Shehu Kabara ce daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI ke cewa barkanmu da warhaka. Bisa al'ada yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a wannan mako.
Rayuwata.
A maudu'inmu na farko ya yi duba ne kan bikin ranar 'ya'ya mata ta duniya, wanda a bana mayar da hankali akan cin zarafi da suke fuskanta da ci gaban rayuwarsu, musamman a ɓangaren ilimi. Kun ji mu da yarinya Fatima da ke da burin zama lauya.
Ba mu da matsala da muke fuskanta a yanzu in ban da matsalar tsaro. Iyayenmu ba sa bari mu fita ko nan da nan ne, hankalinsu baya kwanciya. Sun fi so su ga mu muna kusa da su saboda halin da ake tsoro a yau. Amma da za a inganta tsaro da za mu ji daɗi.
Malama ta farko, gabatar mana da kanki tare da bayyana ra'ayinki.
Sunana Hajiya Halima daga jihar Kano, Najeriya. To a gaskiya cin zarafin da ake wa 'ya'ya mata ya zama kamar ruwan dare, kuma za ki ga idan an zo an ci zarafin ɗan mutum, yarinyar mutum, idan kai ƙoƙarin ƙwatar wa yarinyar ka haƙƙi ka kai gaba, za ka ga abin wani iri. To wani lokacin ma za ki ga gwara ma kawai ka rufa ka bar wa Allah. Don akwai wanda na gani ya faru, yarinya ce haka wallahi yaro ya ci zarafinta, iyayenta ba su da ƙarfi. Maman yarinyar ta je ta kai ƙara, aka zo gurin police, aka zo aka ci a fara bincike, aka buga aka raya, maman yarinya ta ce ita sai an bi wa yarinyar ta haƙƙi, sai aka zo aka bi ta kan baban yarinyar. A lokacin abin da aka bashi ma 50,000, ƙiri-ƙiri ya ce ya yafe, ya haƙura, ya danne.
Assalamu alaikum warahmatullah Radio Faransa International, sashen rayuwa ta, mai magana Salma Farisa Idris daga nan Najeriya a jihar Kebbi a cikin garin birnin Kebbi. To gudunmuwar da muke badawa a jihohinmu da ma duk inda muka samu dama ta hanyar kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin da kuma irin taruka haka na biki ko na aure ko na suna, ta yadda za mu wayar musu da kai, muna jan hankali su, muna ba su shawarwari na cewa kada su yi ƙasa a gwiwa, kada su ji tsoro idan an ci zarafinsu su fito. Akwai hukumomi waɗanda suna nan, idan an ci zarafinsu za a ɗauki mataki a hukunta waɗanda suka ci zarafinsu, saboda rashin bayyana waɗanda suke cin zarafin mata shi ke sa abin yayi yawa, kuma za a dinga cin zarafinsu ba za a dakata ba. Amma idan suka fito suka faɗa aka hukunta waɗanda suka ci zarafinsu, gobe ba za su ƙara ba, sannan wani ba zai gani yayi ba. Saboda gaskiya mata suna fuskantar cin zarafi daban-daban, kama daga cin zarafinsu har ma na kalamai na masu muni. Kuma muna farin ciki da wannan rana ta mata ta duniya, ko ba komai an san da zaman mu mu 'ya'ya mata. Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka.
Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya, filin rayuwata. To a hakikanin gaskiya, kamar da yanayin yadda za a ga cewa mata suna tashi da burace-burace da dama, wadda kuma za a ga cewa kusan talauci gaskiya yana iya taka gagarumin rawa a cikin wannan buri na iyaye mata ɗin. Duba da za a ga cewa wani lokaci za a ga mafi yawancin mata ne da ka tambaye su sai su ce burinsu za su zama likita. To da zarar sun ɗan tasa kaɗan kuma sai ga cewa wannan burin nasu dai sakamakon dai yanayin ƙarfin da iyayensu ba su da shi, kuma za a ga cewa akwai gazawa ta ɓangaren gwamnati. Menene gazawa? Yanayin yadda za a ga cewa ƙarancin ɗaukan nauyin karatun yaran gaskiya ya yi ƙaranci.
To a maudu'i na biyu, shirin Rayuwata ya kalli batun yadda ake samun ƙarancin mata yayin gudanar da tarurrukan da ke da alaƙa da sauyin yanayi, ko da dai wasu daga cikinsu sun koka ne kan rashin gayyatar su, wanda kuma kuka ji mu da.
Muna jin ba daɗi gaskiya, sabila da komai in ya samu na canjin yanayi mu ake bari. Kamar misali yanzu ruwan da ake yin nan, wa aka bari a gida? Mata aka bari a gida, su za su kula da yara, su kula da gida, su kula da kowa. Kowa in ciwo ya faru mu ake bari mu yi jinya, amma still ba a kiran mu game da wannan tarurrukan.
Me ra'ayi na gaba, gabatar da kanka tare da faɗin ra'ayinka.
Assalamu alaikum, sunana Yunusa Tanko daga Bani Mbaka. Ƙorafe-ƙorafe da mata ke yi na rashin gayyatar su da ake yi a kan tarurruka da ake na sauyin yanayi, wannan gaskiya ne. Ana tarurruka, musamman taro da ake yi na shekara-shekara a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Yana da kyau a ce ana gayyatar mata ana zuwa da su. Ko da ma sun je ɗin, yana da kyau a ce an ba su dama ɗaya daga cikinsu ta tashi ta magana a kan matsayinsu na mata, irin ba da gudunmawa da suke yi na kawo ƙarshen sauyin yanayi da ake fama da ita. Domin mata suna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wurin kawo ƙarshen sauyin yanayi da ake fuskanta. To yana da kyau a ce tarurruka da ake yi ko na cikin gida a nan Afirka, yana da kyau a ringa gayyatar su, su ma suna zuwa suna tofa albarkacin baki domin gano bakin zaren. Da fatan Allah ya sa shugabanninmu za su farga su ringa gayyatar waɗannan mata su ma a dama da su.
Assalamu alaikum shirin Rayuwata. Mai magana Alamin Kabir bayan da watan matasa PRO na ƙungiyar Zumunta Media Forum kuma ɗan ƙungiyar Muryar Matasan Afirka. Hakika sauyin yanayi ba ƙaramin illa yake ba ga muhalli. Ya kamata a ce dama ana wayan ma mata kai musamman na gida da irin kuma taimakon da ya kamata a ba su musamman na gas ɗin nan wanda bai tarnaƙe sararin samaniya a sami climate change, sauyin yanayi. Kuma sannan mu ma matasa muna da rawar da za mu taka domin ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar sauyin yanayin nan da dashe itatuwa inda ya kamata. Su ma matan da makarantu duk ya kamata a riƙa horar da.
A maudu'inmu na ƙarshe mun ji yadda a jihar Filato da ke Najeriya, wata ƙungiya mai suna Alheri Danko ce ta gudanar da shirin koyar da sana'o'in hannu daban-daban ga wasu matasa mata marasa galihu fiye da 200 domin rage musu raɗaɗin rayuwa da samun damar dogaro da kansu. Wanda kuma kuka ji mu da guda daga cikin waɗanda suka samu damar koyon sana'ar mai suna Zara'u.
To da rayuwa ta dai gaskiya kafin wannan abun sai dai in ce alhamdulillah, amma yanzu gaskiya na ji daɗi sosai da wannan abun, saboda da ba zan iya yi wa kaina wani abu ba.
Malama ta farko, gabatar mana da kanki tare da bayyana ra'ayinki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shirin Rayuwata, mai magana Firdausi Ibrahim Na'ibawa a jihar Kano a tarayyar Najeriya. To hakika wannan kungiyoyi da suka yi yunkuri gaskiya abu ne wanda suka yi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kasancewa kun ga a yanzu wato yanayi ya riga ya canza, jama'a suna ta neman abubuwan yi gashi babu, kuma ga matasa a zaune babu ayyukan yi. To don haka wannan ƙungiya gaskiya dole a yaba mata da kuma sauran kungiyoyi da muke kiransu irin waɗannan kungiyoyi su shigo domin su tallafa wa matasa da mata kamar yadda wannan ƙungiya ta yi, domin hakan zai kawo ci gaba da kuma ƙaruwar tattalin arzikin da muke da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, gidan rediyon Faransa, filin Rayuwa ta Mata. Magana Ramatu daga Lagos. Gaskiya wannan ƙungiya da suka ɗauki matasa aiki sai a ce masha Allahu, kuma sai a yaba mata. To muna kuma kira da sauran ƙungiyoyi su ma su dinga tallafawa haka, don yana samun tallafawa, ƙungiyoyi na taimakawa duba da yanda matasa suka yi yawa ba aiki ga a nan kaga ko ba komai ma an rage zaman banza. Kairi kuma kira ga nan waɗanda aka koyar da suka iya suka samu matsaya akan aikin, muna kira gare su da su riƙe aikin nan da mahimmanci, su ba shi mahimmanci kuma su yi aikin su da gaskiya yanda aka koyar da su, su ma su iya su samu su koyar da wasu.
Assalamu alaikum. Da farko suna na Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Boren Nijar, hilin rayuwa ta, da fatan kuna cikin koshin rediyo Faransi. To wallahi yayi, mu dai muna fatan yanda tarayyar Najeriya suka yi wanga ƙoƙari, Nijar mu samu wata ƙungiya wadda za ta kawo mana irin wanga haɗin kai wanda za a samu aiki ga matasa masu zaman banza, masu shaye-shaye, waɗanda ba su da aiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hilin Rayuwata, mai magana Alasan Tayar daga Filinge a Jamhuriyar Niger. Matasa waɗanda aka koya ma aiki, ya kamata dukkanin aiki wanda aka koya ma, to aikin nan ka yi tsaye ka jajace yanda aikin zai kama ka da daraja irin yanda ka jajace ka kama shi da daraja.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Akwai wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. Da haka shirin rayuwata na wannan rana ya kammala a madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI. Aisha Shehu Kabara nake cewa sai wani lokacin.